Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon zango na amsoshin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci, inda a wannan karan ma za mu waiwayi wasu daga cikin tambayoyinku domin amsawa. Tambayar ke cewa, don Allah Tambaya Rediyo, ku faɗa mana wane ne shahararren malamin addinin Islaman nan, wato Mufti Ismaila Menk? Mun ga shi Balarabe ne, da gaske ne yana da alaƙa da ƙasar Zimbabwe ta nahiyar Afirka? Mai tambaya dai shine Ado Turaki Askira Maiduguri, jihar Bornon Najeriya. To idan mai tambayar da masu saurare na tare da mu, ga abin da Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke birnin Yola a jihar Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
To Malam Turaki Askira Maiduguri, jihar Borno, ga tambayar ka nan da kake son sanin tarihin shi wannan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Mufti Ismaila Menk. Sannan kuma kace ka samu labarin cewa an ce shi ɗan ƙasar Zimbabwe ne, amma kuma ka gan shi Balarabe ne, shin ya aka yi aka haihuwa ragaya? To ga amsar tambayar ka nan tana tafe.
Yawa, to madalla dakta. To dakta, bari mu fara da shin yaushe aka haifi malam, a wace shekara kuma aka haifi malam, kuma a ina aka haifi malam?
Da farko dai an haifi shi wannan bawan Allah ranar 27 ga watan Yunin shekara 1975, wanda kuma an haife shi ne a babban birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, wato ƙasa ce wacce take kudancin Afirka, ba ta nan Afirka tamu ta yamma, a kudancin Afirka Zimbabwe take. Sannan kuma mahaifinsa shine Maulana Musa Ibrahim Menk.
Yawa, to dakta, menene cikakken sunan malam? Cikakken sunan malam.
Cikakken sunan shi wannan babban malami kuma da ka tambaya, ainihin sunansa shine Ismaila Ibn Musa Menk, saboda mahaifinsa sunansa Maulana Musa Ibrahim Menk. To bilakika asalinsa ba Balarabe ba ne, mutanen Gujarati ne, wato wani ɓangare ne da ke can ƙasar India.
Yawa, to dakta, yanzu shi malam misali a ina ya fara karatu, kuma a ƙarƙashin wani malami ya fara karatu? Ta yi watakila da shike mahaifinsa malami ne, ko a gaban mahaifinsa ya fara karatu, ko dai akwai inda ya fara karatu?
Hakikanin gaskiya shine shi Ismaila Menk ya fara karatu ne wajen mahaifinsa, saboda shi ma kansa mahaifin nashi Maulana Musa Ibrahim Menk ya kasance mutum ne wanda yake mai yada addinin Musulunci, mai yin wa'azi. To shi dan nasa Mufti Menk ya kasance ya yi karatun Qur'ani ne, kuma har ya haddace Qur'ani a gaban mahaifinsa.
Yawa, to dakta, mu dawo ga ɓangaren karatun boko. Shin malam yaushe ya yi karatun boko, kuma a ina da ina ya yi karatun boko, kuma yaushe ya fara karatun boko?
Ya fara karatunsa na boko a St. John College, Harare, a nan ya fara karatu. Sannan daga nan kuma ya tafi ya je karatunsa na zama mufti a can Gujarati, wato ya koma asali kenan, ya koma gida can India ya je wannan karatun nashi. Daga baya ya je ya karanci abin da ya shafi shari'a a birnin Madina, University of Madina, ya yi digirinsa na farko, sannan digirinsa na biyu da kuma na uku ya zaɓe, wato digirin digirgir, shi kuma ya yi shi a Riyadh ta ƙasar Saudiya. Wannan kuma ya tabbatar da cewa kenan a daidai ne idan ka kira shi Dr. Ismaila Ibn Musa Menk, wato mufti din, saboda ya kasance shine babban alkali na ƙasar Zimbabwe. Shi wannan malami ya shahara saboda mai shaharar da ya yi, ya shahara ne saboda salon kiransa da yake yi ko salon wa'azinsa da yake yi, yana yin sa ne da wata irin baiwa ta musamman, yana wa'azi, yana murmushi, kuma bayan duk maganar da ya zai ce Allah ya shiryar da mu.
Da kyau. To, dakta, a mu ɗauka yanzu shi malam misali, ta yaya ne ya shahara sosai kamar yadda ka zayyana, da wasu irin kafafen yada labarai yake ta'ammali da su har ta kai ga ya yi shura a ɓangaren wa'azuzzuka da kira kan hanya madaidaiciya?
Shi Ismaila Ibn Musa Menk, wato shi Mufti Menk, ya shahara ne saboda yin amfani da kafofin zamani wajen yada karatuttukansa, sannan kuma da irin aƙidar da yake yadawa na ƙoƙarin a zauna lafiya tsakanin addinai daban-daban a
Yawa, to dakta, mu dawo ga ɓangaren iyali. Malam yana da iyali, kuma 'ya'yansa nawa? Nawa maza ciki, nawa mata?
Yana da aure, ya haifi 'ya'ya har guda tara, mata bakwai, maza biyu.
To madalla, Allah ya ɗayyaba. To dakta, Mu kalli ɓangaren yarurruka. Shin yarurruka nawa malam ke amfani da su wanda yake iya ji, yake iya tambaya da ita, kuma yake iya ba da amsa da ita, kuma akan iya masa tambaya da ita kuma ya sake ba da amsa? Yarurruka nawa malam yake amfani da su?
Ya iya yaren Gujarati, ya iya Urdu, ya kuma shahara wajen iya Larabci da Turanci.
To, Dakta, a cikin tambayar da shi mai tambaya ya aiko mana ya sake fayyacewa cewa yana jin ana cewa Malam Mufti Balarabe ne. Shin menene gaskiya al'amari? Shin Malam Balarabe ne ko dai a'a Malam yana da mu'amala ne da Larabawa, ko dai a'a ya koyi harshen Larabci ne?
Shi ba Balarabe ba ne, duk da cewa tambayar ka ka nuna cewa kana tsammani ko an gaya ma cewa shi Balarabe ne, ba Balarabe ba ne. Wato kabilar su ita ce kabilar Gujarati wacce kuma take India. Ko wa'azuzzukansa ba musulmai ne kaɗai ba, har ma da waɗanda ba musulmai ba, saboda sun ce yana da sauƙin kai wajen kuma ga nasibi wajen isar da saƙo na musulunci. Wataƙila in baka manta ba, Mufti Menk ya taɓa shigowa nan ƙasar mu Najeriya, sannan kuma ya yi yawo ƙasashe daban-daban daban, ya taka muhimmiyar rawa wajen sasanta tsakanin addinan da ke Maldives, ya yi ruwa da tsaki wajen sasanta tsakanin mazauna Liberia. Mutum ne wanda yake shi a wa'azinsa bai yarda da tsatsauran ra'ayi ba, ya fi fahimtar cewa a yi zaman lafiya, saboda ta zaman lafiya ne duk abin da ake so za a yada na musulunci za a yada, kuma har wasu ma su yi kwaɗayin wannan addini su shigo ciki. Yana cikin manya-manyan mutane 500 a duniya waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji a ƙarƙashin addinin musulunci. Wannan shahara tasa, duk da ƙarancin shekarunsa, ya biyo bayan, kamar da na faɗa, salallamin da yake amfani da su ne. Zaka ga yana wa'azi, yana murmushi, kuma kullum yana ƙoƙari ya karantar da a zauna lafiya.
To Dakta, na san watakila ko malam ya fuskanci wasu ƙalubale wadda suka addabi rayuwarsa a waɗannan nasarori da ya samu. To in ya samu, wani irin ƙalubale ne ya fuskanta kuma yaushe ya fuskance su?
A 'yan shekarun baya, Mufti Menk ya samu matsala saboda kyamatar da ya nuna misali da 'yan luwaɗi. Wannan ya sa da ya nemi shiga ƙasar Singapore suka ƙi yarda ya shiga. Wannan ɗin kuma ya sa wasu sai suka fara masa kallon wani abu daban, amma daga wancan ɓangare waɗanda suke luwaɗi da maɗigo, 'yan waɗannan ƙungiyoyin, saboda ya fito ya soki abin da suke yi. To wani abu dai da na binciko shine Mufti Menk al'amuran da suka shafi iyalinsa bai cika nunawa ba, don haka yana da wuya a ce maka ga matarsa, amma dai lalle na binciko na samo mana cewa ya haifi 'ya'ya har sun kai guda 9, amma ba za a iya ce maka ga wacce ce matarsa ba.
Yawa, to Dakta, shi Malam Mufti Menk misali yana da mabiya kamar nawa, mabiya karatuttukansa kamar sun kai nawa a faɗin duniya gaba ɗaya misali?
Wato Mufti Menk yana da mutane mabiya waɗanda suke bin karatunsa wanda sun haura mutum miliyan 4, sannan kuma yakan samu kuɗaɗen shigansa ne ta hanyar ɗan abubuwan da YouTube suke bashi, amma ba baya cewa a biya shi wai don zai yi wa'azi ko zai je wata ƙasa ya ce sai an biya shi kuɗi, wannan babu. Sannan kuma ya yi ta samun lambobin yabo da yawa a rayuwarsa, kuma ya yi rubuce-rubuce na littattafai. Lokaci ba zai ba da dama a kakkawo duk waɗannan ba, amma dai bilhaƙiƙa Mufti Menk shahararren malami ne wanda duk duniya ake ji da shi, nan kaɗai Afirka ba, ba Asiya kaɗai ba, kusan duk duniya na alfahari da shi, saboda kamar da na faɗa da farko, salon karatunsa ya bambanta da mafi yawancin malamai. Yana saka hikima da annashuwa a ciki na ɗan murmushin da yake, da kuma wasu lokuta yakan yi dariya a lokacin da yake wa'azi. Sannan kuma yana cikin shahararrun mutanen da suka iya yi wa mutane bayani ko kuma nusar da mutane abin da ake cewa motivational speakers.
Suka nusar da mutane akan al'amura da yawa. Dan na taɓa jin inda ya faɗa ya ce in ka ji ana zaginsa, bai ce ka mayar ba, bai ce kuma ka tare masa faɗa ba, balle ma ka gaya masa. To mutum ne wanda yake ya ɗauki duniya da sauƙi. Muna masa fata kuma Allah ya sa ya gama lafiya, mu kuma mabiyansa mu ma Allah ya sa mu ɗauki waɗannan kyawawan halaye nashi. To ina fata ɗan wannan da na samo maka zai ƙara maka haske akan sanin ko shi wane ne wannan shahararren malami ɗan asalin ƙasar Zimbabwe, wato Dr. Sheikh Ismaila Ibn Musa Menk, wanda aka fi sani da Dr. Mufti Ismaila Menk.
To masu saurare, abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin wannan amsa, wadda ke cewa don Allah Tambaya Rediyo ku faɗa mana wane ne shahararren malamin addinin Islaman nan, wato Mufti Ismaila Menk. Mun ga shi Balarabe ne, da gaske ne yana da alaƙa da ƙasar Zimbabwe ta nahiyar Afirka? Mai tambayar dai shine Ado Turaki Askira Maiduguri, jihar Bornon Najeriya. Kazalika kuma kuna da zarafin aiko mana da tambayoyinku daga duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar aiko da saƙo adireshinmu na email, wato kowacetambaya@gmail.com, ko ma aiko da tambayar a rubuce a yi tattaki ƙafa da ƙafa a kai gida mai lamba 94 da ke unguwar Jigirya a ƙaramar hukumar Nasarawa, birnin Kano. Kazalika kuna iya aiko da tambayoyin naku ta hanyar saƙon karta kwana a kan lambar waya 09043462269. Muna dakon tambayoyinku. Kafin sannan, a madadin Muhammad Salisu Lado da ya tattaro amsar da ma masanin namu Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai da ke birnin Yola a jihar Adamawa, Najeriya, da ma sauran abokan aiki a nan kafar Tambaya Rediyo da ke da taken matambayi baya bata. Sa'id Aminu da na gabatar da shirin amsoshin na wannan lokaci ke fatan a kasance da mu lokaci na gaba.